'Yan gudun hijira da suka tsere daga wasu yankunan jihar Neja, ciki har da Kwaimo, Benuwa da Adahe, waɗanda suka yada zango a garin Yawuri na jihar Kebbi, sun yi kira ga gwamnatin jihar Neja da ta kawo musu ɗaukin gaggawa. 'Yan gudun hijirar sun bayyana cewa suna ci gaba da rayuwa cikin fargaba da rashin tabbas, tare da cewa har yanzu ba su samu wani tallafi na musamman daga gwamnatin jihar Neja ba. Sun ce rikicin da ya tilasta musu barin gidajensu ya shafi al'ummomin Kambari da Fulani, sai dai sun bayyana cewa ba su da cikakken bayani kan asalin musabbabin rikicin. Masu sharhi kan al'amuran zamantakewa na ganin cewa takaddamar da ta shafi filayen noma, kiwo da samun damar albarkatun ƙasa na daga cikin abubuwan da ka iya haifar da rashin jituwar da ake samu tsakanin wasu al'ummomin Kambari da Fulani. Wani jami'in bijilanti ya shaida cewa rikicin ya janyo asarar rayuka da dukiyoyin al'umma mai yawa, wanda ya ƙara tsananta halin da waɗanda suka rasa matsugunansu ke ciki.
Gwamnatin Najeriya gaba ɗaya, da gwamnan Neja da gwamnan Kebbi, ya ɗauka gaggauta mataki. Kambari suna kashe muna mutane, kashe gilla, har yanzu tsawon kwana 7, kwana 8, babu wanda ya ce muna a'a, babu wanda ya ce muna me ya same mu. Ana kashe muna mutane, kashe gilla. Wasu yanzu dukiyansu sun halaka, wasu rayuka suna cikin daji, wasu gawaki na can da jarirai da masu ne duk suna can daji, dukiya sun halaka suna cikin daji, kuma har yanzu ba a fasa ana kashe mutane. Babu wani wanda abin da muka ce, babu wani jami'an tsaron da ya taimaka muna ce muna ko mu hiddo dukiya mu, babu. Saboda haka abin da muke nema da gwamnati ya taimaka muna don Allah ya shiga wannan matsalan da ya cikin mutane, matsalan da ake ciki.
A halin yanzu wasu 'yan uwa da jama'a na ci gaba da taimakawa 'yan gudun hijirar da abinci da sauran kayayyakin masarufi domin rage musu raɗaɗin halin da suke ciki.
Gida ne an ba mu saƙo, Hajiya Hausi Mai Damma ta ga tausayi, ta ga irin abin da suke damuwa da wannan hillanin, sai ta kira ni ta ce in zo in kawo musu abinci. Nake to masha Allah. To dama ni ma ina da ƙudurin da insha Allahu za mu yi abinci kuma mu kawo musu. Sai ta bani abinci ta ce in kawo musu. Ina kowa yana ma kowa kira, duk wanda yake da halin ɗaukan wani abu, ko biredi ko wani abu, ko ruwan shayi ne ko kunu ne, don Allah in kana da dama kuma ka yi ƙarfin shi ka kawo musu, don suna cikin wani hali. Don duk wanda ya taimaki ɗan uwanshi musulmi, shi ma insha Allahu za a taimake shi. Yau da gobe sai labari.
'Yan gudun hijirar sun kuma yi kira ga al'ummar musulmi da sauran masu hannu da shuni da su taimaka musu da abinci, ruwan sha, magunguna da sauran muhimman kayan buƙatu na yau da kullum. Sun ce har yanzu ana samun tashe-tashen hankula a wasu daga cikin yankunan da suka fito, inda suka ce an gargaɗi wasu daga cikinsu da kada su koma garuruwansu. Wannan lamari, a cewarsu, yana nuna cewa har yanzu ba su da tabbacin lokacin da za su iya komawa gidajensu cikin aminci, lamarin da ya sa suke neman ƙarin tallafi da matakan tabbatar da zaman lafiya domin samun damar komawa yankunansu. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.